نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه زوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Sai Allah madaukakin sarki ya ce, a ya hasu da insani, yanzu mutum yana zaton an yi turaka kudda mu bar shi haka kawai kara zuba babu dokoki. Haka kawai a bar shi babu halal babu haram, haka kawai a bar mutum ya yi abin da ya ga dama, haka mutum yake tsammani wai, in ji Allah madaukakin sarki. Kaga ba zai yi ba ko? Shi yasa ya ce a fasirtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Yanzu a tsammanin ku kawai mu halicce ku dan wasa, wani kawai ku zo ku yi kokowa, ku yi balo, ku yi wasa kala kala ga su nan birgit, don haka kawai za mu halicce ku ba wani wa kan ku. A ba zai yi ba. Haka kuma kawai mutum yanzu ya halicce, wato a halicce mutum kawai shi ke ya zama ba wani wanda aka halicce shi, ba zai yi ba. Allah madaukakin sarki da manufar da ya halicce ɗan adam kai. Saboda haka na Allah madaukakin sarki ya ce, alam yakun nutfatan min maniyyin tumna, shin shi wannan ainihin ɗan adam ɗin da aka ce yanzu yana tsammanin a bar shi babu wasu dokoki, a bar shi haka, shin ba shi ba ne wanda da ya kasance nutfa ne shi ainihin shi shine ɗigon maniyyi, nutfatan wani ɗigo min maniyyin na maniyyi tumna da aka ainihin ɗiga shi a cikin mahaifa, sun makana alaƙatan, sannan Allah yake bayan wannan ya kasance alaƙa shine wato ɗigon jini, fa khalaqa, a jikin wannan ɗigon jini da ya koma tsoka, sannan kuma Ubangiji fa khalaqa ya daidai, wato ya halicce shi, fa sawwa ya daidaita halittar tashi. Kaga wanda ya maka wannan dole ka saurare shi. Fa ja'ala minhu zawjayn az-zakara wal unsa, ya sanya daga cikin halittar ɗan adam ɗin dangogi namiji da mace. Allah ya ce, alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Yanzu shin wanda yi wannan ban shi da iko akan ya raya matacce? Eh, yana da iko akan ya raya matacce. Shi ne aka ce wani sahabi ya yi sallah, ya kai ƙarshen wannan sura sai ce subhanaka fa bala. Sai aka ce da shi ya ne haka, ita ko subhanaka fa bala wata sabuwar aya ce? Yace a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana na ya karanto ya yi nima shi ne dai. Yace shi ke nan. Eh, gaskata wannan magana ce ta ƙarshe. Wai shin yanzu Allah ba shi da ikon da zai raya matacce? Sarki ya tabbata gare ka, fabala, Ubangiji yana da iko. Ma'anar shi kenan. Yawwa, to wasu sun shafi ta wakili ma ana yi alaikan lahu bi haka min da hakimin ko wasu ka ce da iya hadisi da shi wannan, amma ne tabbatacce ne. Allah ya ɗauki sarki ko
Wasu ba ne nan wani daga
bari wani hana ala zalika min shahidi, shi ma ina ji ya kawo shi. A ba shi ne kana da wannan ai maganar in ka dube ta ba dan sharan ba ai. Yawwa, shi ka gan shi ba ai. Fali ya kul bala wa ana ala zalika min ash-shahidin. Kaga duka nan har da mutum ya kawo ai. Kana je ce man qara'a minkum bit-tin wal zaytun fantaha ila akhiriha alaysa Allahu bi ahkamil hakimin falyaqul bala wa ana ala zalika min ash-shahidin. Wa man qara'a la uqsimu bi yawm al-qiyamah fantahi ila qawlihi alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta falyaqul bala. Wa man qara'a wal mursalati فبلغ فبأي حديث بعده يؤمنون فقل آمنت بالله. Yawa, to shi ma dole na wani matsala da akwai wanda suke cikin kuce a kan shi. Wallahi alam, shi kuma wanda yake subhanaka wa la ta shi subhanaka wa la. Eh, wato shi sahabin da ya wadi da ya wannan shine ainihin Ishaq yake, wato Abu Ishaq shi ne ya karanta wannan da sai ce da ya karanta sai ce subhanaka fa wala. Aka ce ne shi ta kuma wata sabuwar aya ce sai kuma ka samu, yace a shi.
Kuma aikin Allah ya ce. To kuma da abin da ba aikin Allah ya ce da dama suna tare da shi, su suna ganin kawai su ba shi ke. An gani aiki ya samu sai yi kawai. Kawai ba haka ke nan. Allah madaukakin sarki ya gane da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. To yanzu kaga ainihin ɗan adam ne ana Allah yake su yi tambayin shi. Eh, yana ba shi labari ne. Ai ya zo ma mutum labari, ya zo ma mutum hinun min ad-dahr, wani zamani daga cikin zamunna, lam yakun bai kasance ba shay'an wani abu mazkura abu ambato. Hal a nan ba shin take nufi ba. Yawwa, shin ai kamar istifhami ne ko ana neman a fahimci abin da ake nufi. A'a, Allah ba ya bayyana ma ba mutum a ta alal insani, ai bayani ya zo ga ɗan adam cewa ne akwai wani zamani shine hinin min ad-dahr, wani zamani daga cikin zamunna, lam yakun shay'an mazkura, wanda ya zo amma ɗan adam shi a lokacin bai kasance wani abu abin ambato ba, ainihin Annabi Adamu ma ba a halicce shi. Inna khalaqana al-insana, Allah ya ce mu ne muka halicci wato mutum min nutfatin daga digon maniyyi amshajin wanda muka gauraya shi da na mace da namiji, ya kharuju min baini sulbi wa tara'ib ko yawa. Saboda haka yake kuma nabtalihi, mun yi haka din kuma za mu jarrabe shi, kamar da Allah ke liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya haka ne dan ya jarrabe ku, ayyukum wanan ku ne ahsanu amala zai kyautata aiki. Ina Allah ya maka ainihin asalin ka sai gani kuma za ka kyautata aiki ko kuma abin da aka dama za ka yi. Sai Allah madaukakin sarki ku ko ga Allahu muka sanya mishi sami'an ji, ji irin na fahimta, sannan kuma muka sanya mishi basira gani idanuwa. Allah ce inna hadainahu sabila, mu mun yi mishi bayanin hanya ta shirya, in ma shakiran wa in ma kahura, in ma zama mai godiyar Allah ya bi Allah, wa in ma kahura ko ya zama mai butulci ya kafirce wa Ubangiji. Yanzu ne an ainihin bayyana mashi hanya guda biyu. Wasu kuma suka ce a'a, inna hadainahu sabila, mu muka shiryar da shi, Allah ya ce kenan wato sabila hanyar fitowar shi duniya. Yamma shakiran, to yanzu an tunatar da shi hanyar nan da aka hore mishi duniya. Yamma shakiran ko ya zama mai godiyar Allah ya bauta mishi, wa in ma kafura ko ya zama mai yawan kafirci. To yanzu kaga nan wuri kenan wannan hadaina ku kenan. Eh, shi yasa jiya nace mana hadaina huda din da hudan din da tana zuwa da ma'anoni da dama. Kaga yanzu a nan malam ya kawo wani misali kaɗan kamar an guda biyu da ɗauko da dolo ce. Yake cewa wa amma samudu fa hadainahum fastahabbul ama ala huda. Kaga a nan gurin ba shi yadda su ne aka bayani ne aka musu. A nan kaga fa hadainahu ba za ka ce ba sai muka shiryar da su. Inda an shiryar da su kuma za a halaka da su, ba a shiryar da su ba. Kuma kaji aka ce fasta habbul amma sai suka zaɓi makarcewa, ma'ana suka zaɓi mata alal huda akan shiriya. Kaga huda din ta ƙarshe shiriya ce ake nufi, amma na farko bayani ake nufi. Sannan kuma wa hadainahu najdaini ya sake kawowa. Wa hadainahu najdaini sai ta ai bayyana lahu tariqal khair wa tariqal shar. Mun bayyana a gare shi hanyar alkhairi da ta sharri. Yanzu shi kenan man sha falyumin wa man sha falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani, Wanda ya ga dama ya kafirci. Allah ya riga maka bayani, ya kuma gaya maka makomar duk wanda ya kangare mishi. Saboda haka nan shi yasa shi aure yayi dubara ko wanda shi ya yi bayani wannan yayi dubara tun da ya sani an bayyana mishi hanyoyin ya gane kawai sai ya yake ta abin da ya ga dama. Sai gashi an zo na cewa ya yake cewa sai na cewa shi ma kawai ya yi imani hada wai wa ana minal musulmi wasu ya yana cikin masu yin tsayuwa da dokar Allah. Allah ke al'ada a yanzu duk shiga sakan da kai a yanzu waɗan a saita qablu wa kunta min al-mufsidin. Sai yake mishi fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Amma ka gani sai su menene wa inna kaseeran minan nas an ayatina lagafilin. Haka ya wadi haka ne ko a cikin wannan ƙarshen aya. Yanzu ku duba jama'a, yanzu ina aure ɗin nan yanzu nan kuma mutum in ya je Misra in ya je gidan kallo za ta da ga shi nan aya ne ta gaskata wannan ba wani chemical ba ne aka kawo shi lokacin ba ma bai waye ba ya san chemical din da zai sa wa gawa kar ta riƙe wanda za a ce mutum ne. Shi yasa in ka koma alƙur'ani shi yasa aka ce wani fa saboda gawa sura aure musulunci wani kawo wani kasa fara kawo. Eh, da ya zo bincike akan gawar Fir'auna aka rasa kundin da zai ba shi labari. Sai wani ce mishi akwai kuwa akwai wani littafi ba Qur'ani wannan akwai bayanin shi a ciki. Sai kuma dan bincike ne ya ce to a zo a kawo mishi littafi aka ce ka littafin nan ba a kawo maka ya yi ƙaryanka dan littafin sai ka iya larabci ne za a gane abin da ake yi. Ya shi ya shi bari ya je can ƙasashen Laraba duka ba ko larabci. Ya tafi ƙasashen Laraba da hari shi Makka ma ke je zauna a lokacin da yake da sauran abubuwa aka ce kafin ba a zama a garin Makka. Saboda haka sai da shekara 5 yana koyon ilimi larabci da mai sai da ya gane yake karanta alƙur'ani ya karɓo wannan aya ta magana kan rawo. Sai ya ji an ce wal yawma nunajjika fi badanika litakuna liman khalfaka aya. Sai ta haba ka gani yake inda na tsaya akan wa zai gane da ni wannan. Yace ba su iya ba su da bayani haka. Yace saboda su in suka tashi bincike da gaske ne suke. Sai ɓata lokacin shi akan labari ɗaya sai shekaru yana bincike. Kaga yanzu saboda ya samu labarin nan cikakke ne shekara 5 yana kowa harshen larabci. Yanzu da ya gano ya gano ya gano ya ce kai lalle Allah da irin girma ki kawai sai kalmar shahada. Wanda dole a yi imani. Ka gani to yanzu a nan Allah ne ya ce a yau za mu tsayar da gawarka litakuna liman kalmaka aya dan ya kasance ga na bayan ka zane musu aya su san cewa Allah ba abu wasa ba ne. To saboda haka shi yasa ce amma wa inna kaseeran minan nas an ayatina la gani amma da yawa daga cikin mutane game da ayoyin mu kananu ne kawai. Kaga yanzu a can ƙasar da wannan gawa take fa a nan kuma iskancin da ake kusan kace duk duniya babu inda ake iskanci da wannan gurin. Sannan suke da motar da kawai karuwai ne ake ɗauka a ciki. Kawai a ɗauki karuwai a wani guri inda za malalata za su yi lalata a cikin motar. Kawai ana tafiya kawai ko kuma ya zuwa ta hanya ka tsare motar. An mata lamba motar ya iska ce. Sai ka tsare ka shiga ana gudu a ciki ana yawan za ka yi abin da kake. In ka ƙare kuma a tsaya ka fita kawai. A can inda gawa suna awon take a can ake wannan abu a yanzu haka. Sai da wannan wani ne shi da shi wani shi ba. Sai da haka kawai sai ka abin da ka dan Allah ya gane da mu. To kaga ashe wani kaga sai sa Allah ya yi hujja ba. Da yake kenan ƙarshen ayar da yanzu muka karanta da an ayatina da gahiri game da ayoyin malakannu ne kawai ba ruwan su. Aya ba ta musu aiki mutane. Eh, inda tana musu aiki da tuntuni babu kawo a duniya. Ayoyi wanda iri ne ba su gani ba. Eh, sun yi maganar ayoyi waɗancan ɗin amma ka ga ina babu. Allah ya kiyaye. Kuma da haka nan inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna atarna.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna mu a atadna lil kafirina salasilan wa aglalan wa sa'ira. Allah kiyaye.
Allah ce mun yi tanadi, mu mun yi tanadi lil kafiri daga kafirai salasilan wasu irin sarƙoƙi wa aglalan da ukumma ko ainihin wanda abin da muka fasara jiya ko inna ladaina an kalan wa jahima. An kalan jam'i ne na mikil, mikil guda ɗaya shine mai wanda ake ɗaure mutum a kawai shi ba zai kai ko ina ko ba zai iya cire shi ba. Saboda haka Allah ce muna da sarƙoƙi mari mari, muna da ainihin a wannan wato sarƙoƙi da kuma a galalan muna da mayuka masu yawa ba mari ɗaya ba. Wa sa'ira, sannan akwai wutar sa'ira. Sannan Allah ce innal abrara, amma kaga kubutattun bayi na gari wanda suka bi Allah, suka ajiye son zuciyarsu, suka ajiye son sha'awa da ransu yake sha'awa, saboda haka nan ya shirya na za su riƙa sha min ka'asin daga wani kofi, kana shi wannan kofin wanda ya kasance mizaju ha kafura. Idan aka ce ka'as, kofi cike da abin sha kenan. Eh, idan aka ce ka'as to shine kofin ba shi kadai ba, a cikin shi akwai abin sha, irin abin da wato irin abin shan da mai ido wato ido bai taɓa ganin shi a nan duniya ba, baki bai taɓa jin ɗanɗano irin wannan ba. Saboda haka nan irin wannan abin sha ɗin to yake kana mizajuha ya kasance abin da aka cakuɗa shi kuma kafur ne, fari ne abin sha ɗin, sannan yana da ɗanɗano a baki mai daɗi, sannan kuma bayan haka yana da wani ƙamshi. Shi ne abin da aka cakuɗa wannan abin sha ɗin ga waɗanda suke ainihin yan aljanna. Sai aka ce kuma ainihin wani idaniya ce shi wannan abin sha ɗin, ya sharabu biha ibadullahi, wanda bayan Allah suke sha daga gare shi, yufajjiruna ha tafjira, yana bubbugowa matuƙar bubbugowa, kuma bubbugowar da yake yi ba irin namu ba ne idan zaka nemi buƙatar ruwa sai ka je rijiya ko ka je famfo. A'a, shi ne aljanna a duk inda kake a nan zai bubbugo kai buƙatar ka shi. Shi ne wato yufajjiruna ha tafjira kenan. Aljanna ba.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Allah madaukakin sarki ya ce yufuna bin nazari, su waɗannan al'abrar ɗin ne ake magana a nan, sun ba su ce yanzu a nan za a bari. Aka ce yuhuna bin nazari suna cika addu'ar ɗin da suke alwashi da suke. Idan aka ce alwashi wata ibada ce wadda da kafin kai ka ce za ka yi ta ba dole ba ne, amma sai kai ka kirkira ma kanka ita cikin ɗayan biyu. Misali na farko kawai ka ce gaskiya ranar sallah ta azumi kawai ina yanka saniya. An gane ko? To idan ranar ta zuke ka yanka saniya ke da ka yi alkawari ne kuma za ka cika wannan alkawarin. Annazar kenan, bakance kenan. To na biyu kuma ko ka ce saboda kana ganin wani abu ba za ka iya samun shi ba, sai ka ce in na samu abu kaza saboda jin daɗi har ba sai na azumin kwana kaza ba. To shi kenan, shi ma wannan da zaran ka samu wannan abu, da zaran ka samu wannan abu, to wannan azumin ya zama wajibi a kanka. Kuma irin shi ne wannan azumin wanda aka ce in mutum ya mutu bai yi shi ba wani shi ya rama mishi. Eh, duka kai kawon da aka yi akan wani zai rama ma wani azumi akan wannan suka yi ta abin nan. Maganganu sun zo daban-daban, shi ma malik suka ce san wani zai rama ma wani azumi, ma'ana bayan mutum ya mutu. Ba amma in saboda tsaba sakarci wani mata wani suka ta azumi wani su suke gangarwa alama. Hauka ne kuke. Wata da ya ce a ya je wani malam ya ce za su gangare shi da matar shi wani iya taya ta. Ta yi wata yan lafiya da suka sauka ta yamma. Zai yi ba. Kawai ka matsa mata salama azumin ta kawai. Wannan ba za ka iya kai da yanzu kawai ɗan wani ƙoƙari gare ka. Yanzu kawai in ta azumi kai kuma ka nemo mata gara mata kawai. Sai buɗe baki shi ke nan ya magana da za ka iya ke da. Amma maganar ka taya ta azumi bai taso ba. Yawwa. Maganar ka taya ta azumi bai taso ba. Ko azumi nawa ne ake mutu? Ko duk Shekara ana katari ita kawai tana shan wata guda ne suka taru. Lokacin da za ta lawa kai ba za ka sayar. Yawwa. Kuma to ta ƙoƙari kana tara ta kawai da addu'a tana yin saura. Yahuna bin nazari suna cika alwashin da suka yi, addu'ar din da suka yi, ba ta yin ƙarya. Wa yakafuna yawma, suna tsoron wani wuni. Wannan wunin kana sharruhu mustadira, ya kasance ainihin sharrun wannan wunin mustadira mai watsuwa ne, sai ya game duk wani wanda yake wannan dandalin na alkiyama, dan wunin alkiyama ne yake gani. Eh, shi yasa wannan ranar take da suna barkatai a cikin Alqur'ani: yawmul ghashiya, yawmut tagabun, yawmul qari'a, yawmul haqa. Duka wannan suna alkiyama ne, suna na ta rubutu ne ba. Eh, saboda haka nan kaga mustadira mai watsuwa a cikin jama'a wannan sharri. Wa yud'imuna da'ama, sannan kuma su waɗannan al'abrar din suka su tarin zaki wani suna ciyar da abinci, shine yud'imuna da'ama. Ciyar da abinci, yan uwa musulmi, ba ƙaramin falala ba ne, wallahi ba ƙaramin falala ba ne. Kada ji ka ba da noma da ya gina masallatan nan da mutane suke ha'a rasa liman da zuwa. Wallahi na mutane kawai wahala ce, mutum zo kawai shi ta maka a ce shi ma ai mai son addini ne, ya yi gidan shi, ya ma yi masallaci, har da fantasin ma iri ne da na gidan shi da na masallacin, dan akan shi ne masallacin, har da gurin shi ma a cikin masallacin, har da gurin shi a ciki inda yake in ya zo a nan zai tsaya. Kai, Allah ya kiyaye ni girman kai. To kuma masallatai ko ina, jiya ma mun yi bayani, ba a son yawan masallatai da yawa, ana son jama'a su rinka haɗuwa ana yin jami'i. To ko ina ya kai masallaci ne labari ke barantana masallacin juma'a. Kamar garin ba a so masallacin juma'a wuce ɗaya, kawai ɗaya ya in ka ga an yi wani masallacin juma'a, to sai ya zama wannan masallacin juma'a na da in mutanen suka zo gurin ya musu kaɗan, babu inda za a shiga, duk an cika haraba, an cika titunan da ke wajen, kamar a cikin gidajen mutane. To a lokacin da za a ce to ana da buƙatar ƙara wani masallaci. Amma kawai dan wani ya tara kuɗin shi sai zo koma wani tudu ya yi masallaci, kawai sai a ce shi ma a zuwa sallah ciki. Ba daidai ba ne wallahi. So ake a haɗa al'umma, a tsaya a bauta ma Allah a haɗe. Za Allah suna da sallama yana son mu ringa haɗa kawunan mu sosai, saboda a ƙarƙashin haɗa kawunan nan akwai wani sirri mai yawa. Eh, shi yasa arna suka yi ƙoƙari an suka kawo siyasa, sai wancan ya zama ɗan adawa. Ma'anar adawa da larabci ne kiyayya. Ma'ana wancan yana adawa kai, yana kin ka, kai kana kin shi. Innamal mu'minuna ikwa fa aslihu baina akhawaykum, haka Allah yake. Mu'minai yan uwan juna ne, ku gyara tsakaninku. Sai Allah ta ce to za ka musu gyara tsakanin su ba za su mana wannan kuma za su ƙarfin mu, amma in muka raba su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake sarkin ilimi ne, sai yake nuna wa sahabbai su wata hikima wata rana. Sai aka zo ana tafiya cikin daji, sai aka tsaya za a wuce, sai to kowa ya je kayi ce ɗaya, kowa ya kayi ce ɗaya, kowa ya je ce ɗaya ke ɗauko a kawo, kowa ya je ce ɗaya ke ɗauko a kawo, aka gangama ita sai aka hura, sai aka yi abinci. Sai ta kun gani an huɗe shi ke sai ƙyale. Wani lokaci sai ce to kowa ya ware abincin shi ya dafa da icen shi ɗaya, amma sai da ya ka san mu da wuri ka je guda maka abinci ne eh, inda ba wani gungu ne wani kasu da ka faskara shi, wannan kuma ba dai ba ne. To saboda haka kaga sai nuna musu kenan haɗa kan nan da shi ne za ku yi ƙarfin makiyan. Amma in kowa ya ce shi dole shi haka zai wani nashi, shi yasa sahabbai da yake sun sha wannan tarbiyyar, saɓani zai tasiri a tsakanin. Amma mu da yake ba mu sha wannan tarbiyyar ba, shi yasa saɓani yake tasiri a tsakanin. Da ka fahimta wani abu ba inda na fahimta ba, shi kenan. Ayyukan mutanadi ba ni ba. Allah kiyaye. Yanzu ka gani waɗancan sahabban lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zai cire sulken yaƙi. An yi yaƙi an dawo, yana cire sulken yaƙi kawai sai mala'ika Jibril ya zo gurin shi. Yace mishi a wada'atum aslihatakum, yau hakun aje makaman yaƙi? Yace shi ba yaƙi ba ya ƙare ba. Yaƙi ya ƙare shi ina bani ƙurai sun warware alƙawarin kayan Yahudawa. Saboda haka ai maza a juya gurin su. Da Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da gaugawa. Yake ba sahabban shi man kana minkum sami'an mudi'a fala yusalliyanna ahadukum al-asr illa fi bani Qurayza.
Duk wanda ya kasance mai ji da biyayya ne a cikin ku, to kar ya sallah sai ya je Banu Quraiza. Saboda haka sahabbai kawai suka rinka ba. Ake ta zabura, ake ta zabura a hanya. Ba a je garin Banu Quraiza ba sai lokacin sallah yayi. Aiki sai samu. An gane da kyau ko? Saboda haka wasu suka ce to a tsaya a yi sallah. Wasu suka ce kai, ku ba ku da fahimta hala. Eh? Ba ku ji manzo Allah abin da yake fala yusalli yanna ahadukum al-asr illa fi Bani Quraiza. Ta karɓe ku ya sallah sai ya je garin Banu Quraiza. Kuma ku kuma yanzu ku ci ba mutane a tsaya a hanya a yi sallah. Sai su kuma sauran suka ce masa abin da annabi yake ne. Yana nufin mu yi hamzari kan la'asar ko kuma mu yi hamzari mu je can da aka tsarki ba can. To, mun yi iya hamzarin mu Allah ya kaddara mun je ba. Sallah kwa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Saboda haka lokacin sallah da zai yi sallah. Suka ce ko kuka fahimta haka ba. Mu gaskiya ba fahimta haka ba. Saboda haka ku yi sallah. Amma sun ce sun bar su. Mu inda mu ne wannan ta za su yi kuma su ta kuma samu da zaki. Shagu makiya annabi. Kaga sun tsaya sun kama sallah, annabi ya ce kaza sun ci tashi. Ku za su kama, ku za ku kama annabi tawili. Haka za a riƙa cewa. Ko ba haka ba ne? To amma sai suka tsaya ke suka ce ku yi sallah. Suka sallah kuma suka tafi suka yi sallah sai tare. Da haka sai can kuma suka yi sallah su lokaci ya wuce. Ku kawai yanzu hujjar ku shine annabi da yake kasu sallah ya sun yi ta. Sai da haka da aka zo ma'aikin Allah aka kare abin da ake mishi bayani. Sai ce shi kenan kowannen su ya yi daidai. Saboda ni, saboda kowa ba bisa son zuciyar shi gina ba. To kuma wannan bai zama hujja a ce kuma sai an yi saɓani dole. Saɓanin sai a leƙa a ga hujjar da ka riƙa akwai hujja ko kusa ne mai kanka. Yanzu wannan in ka duba hujja suka riƙa mai ƙwari, annabi ne ta kasa a ko ina sun je wani gurin su. Su kuma wannan abin da ya suka fahimta annabi ba haka yake ne ba, amma su ma a ƙarshe annabi ya musu tarjihi. Domin duk inda ka samu abu guda biyu an yi saɓani, an yi harshen da mutunci, an yi tarjihi. Annabi ce musu wannan wanda suka tsaya a hanya suke sallar da su dacewa da daidai ba. Dan shi ma ba yana nufin su bar lokacin sallah wuce. Tunda misali abin da zai gaskanta maka cewa sun yi dacewa da daidai, ko ana yaƙin yanzu wannan a gurin yaƙin ne za su ko, to ko ana yaƙin ba a bari a ce sai an ƙare yaƙi a yi sallah. Barantana ana zuwa gurin. Ana yaƙin mutum yana filla kan arni yana kabbara. Haka aka ce a yi sallar ko? Ba kalla alƙibla ba koyi. In ka ji ma an zo ana sallah wasu zai raka ɗaya wadanda cikin ɗan dama dama ne. An gane ko da ake cewa salatul kawfi ɗin nan. In gumurzu ya gumurzu ana sare kan takobi kawai, ana sare kan arne da takobi, ana cewa Allahu akbar, ana alhamdulillahi rabbil alamin, kuma ana yaki, kuma ana Allahu akbar, kuma ana kabbara. To gaba ɗaya nuni ne. Kada kake sare kan arne na ruwanka da rukuni kuwa. Kai ruku ya sare ka. Kawai Allahu akbar zaka ce kuma kana sare kan arne. Kuma kai tasbihi. Kuma ka ce sami Allahu liman hamida, haka za ka yi sallah. Amma ko ana rinkimin yaƙi ba a yahi ma musulmi sallah wani lokacin da wuce ba. Baranta ha kan wai dan shan shayi. Eh? Baranta na wai dan masantara. Wani mutum bai da lafiya wai yana ji shi ba ka ranar nishi ba. Ya binne ta a wani ba. Wani shi da gari ke yau bai sallah ba. Wallahi wannan iya sallah. In za ka yi bayani. Wani mutane yanzu abu kalila yake hana sun sallah wai sai musu da lafiya. Eh? Sallah a kwance aka ce za ka yi. Ƙarshe kenan. A kwance za ka yi sallah. Saboda haka don ba za ka yi sallah ba sai ka yi shi. La za ka haɗu da wani ne maka azaba ta kunki. Allah ya kiyaye yau. Saboda haka nan masu ciyar da wannan abincin ala hubbihi akan suna son shi suke ciyar da shi. Kuma suna ciyar da wane? Miskina, suna ciyar da miskini marasa shi. Wa yatiman, suna ciyar da marayi. Wa asira, da kuma fursunan yaki. Wato wanda aka kama shi bayi kenan. Wannan ba musulmi ne ba. Wanda aka ce asir an kamo shi an ciyo shi a yaƙi an kame shi ɗin nan. Aka ba shi abinci, ka gani ba musulmi ne. Saboda haka nan gaban gashi. Inda ma nufi kum bi wajhi illahi la nuridu minkum jazaa'a wala shukura. Suka ce mu fa muna ciyar da ku ne dan Allah. La nuridu minkum jazaa'a. Mu ban mu nufin wani sakamako a gare ku. Wala shukura, ban mu son godiya. Duk mutumin da yake dan Allah bai damu da gode mishi ba. Sawa'un ka gode mishi ba gode mishi ba gode ɗaya. Idan ka aika ba mutum wata gara ɓasa, to kar ka jirgin wai an kai maka wannan saƙon da ya ce a alhamdulillah wallahi na gari kaza kaza yana ta gode. A Tunda ka san wanda ka aika ka da shi zai kai kawai an ƙare. Eh, amma wani ya ba da abu to sai ya bi diddigi yanzu shin ka ji ka gani? Eh, na ji na gani na kuma gode, shi ke an ka ɗauki a kwanta. Amma baka je baka gani ba a sauran aiki kenan. To gashi wanda suke yi dan Allah, to su ne za su sha wannan ainihin wato a abin sha ɗin nan wanda yuhajjiru na hata hujira. Allah gane da mu. Inna ma nabi wa kullu bi wajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakafu.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقيهم الله شر ذلك اليوم ولقيهم نضرة وسرورا وجازيهم بما صبروا جنة وحريرا.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna, sai waɗannan bayan Allah suke cewa mu fa na kafu muna tsoro min rabbina game da Ubangijinmu yawman wani wuni abusan kam ɗarira. Abusan da kam ɗarira ɗin nan dukkan ma'ana dai tsanani ne, wahala ce, wani hali ne na ƙaƙanikan yi. Saboda haka nan to wannan wuni shi muke tsoro, wannan wuni shi muke tsoro. Saboda haka ne muke ciyar da ku abincin nan ba don komai ba. Eh, shi yasa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yake ba sahabbai ya ce inna fil jannati ghurafan, lalle a cikin gidan aljanna akwai wasu ɗakuna yura zahiru halin batini hawa batini halin zahiriha, daga ciki ana ganin hili, daga hili ana ganin ciki. A duniya babu da wannan, babu. Da kake ganin wani gilas wani waye to wani da daddare ne sai suna cikin suka kunna hotuna, to shi kenan yanzu ko su suka ƙoƙarin da su da rana kuma kai baka ganin sai ka bi kai tsaye baka san wasu suna ganin ka daga nesa kana, amma da ne suka kunna wuta kai daga nesa kana ganin su a ciki, su ko ba sa ganin ka. Wannan na duniya kenan. Amma na aljanna sai ke yura zahiru halin batini wa batini halin zahiriha. Eh, abu suka biyu suka ce wani ya rasulullah, ko wannan kusuwa za a ba wannan ka ba ya ba aikin Allah. Ka san sabon su wasa da neman aljanna. Eh, saboda yanzu su ji nawa ne yanzu in sun a tashi a aiki. Eh, yake liman at'ama ta'ama, na wanda ya ciyar da abinci ne. An gane ai ma'ana da wanda munasabar wannan ayar kenan. Na wanda ya ciyar da wani bawan Allah abinci ne, musamman sai da ka gan shi kila ma sai da ka gan shi yana cikin buƙatar abincin, kawai sai ka ba shi abincin ya to wannan za ka samu wancan. Wata ba a siyama yake masa kuma ya rubuci azumi, yana azumin nafila, ga azumin farilla yana yi. A cikin azumin farilla baya karya, baya zuwa ya kwanta wata ruwa cikin shi ya kusa ganya da bayan shi na zama karya da rada ba wannan. Wasu haka da suke suna can duk suna shan kiwon banza da haka, suna can an jijjiga ruwa, an jijjiga jiki, ana ta zare ido, ana ta zagin mutane, ana ta ƙarya. Shi kenan na rantse da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yayi ƙarya yana da azumi ba shi da ladan azumi, ya ɓata ladan azumin shi. Duk wanda yayi raɗa ya ɓata ladan azumin shi. Ba za a ce ana bin ka bashin azumi ba irin da wanda ya karya, amma kuma baka da lada. To kai ne ne amfanin kai azumi baka da lada duk wahalar da tashi. Saboda haka mutane ku ji tsoron Allah, da ka je cikin ruwan nan mai sanyi da ake jikawa da ruwa ka wuni ku zazzagi mutane ka tashi, wallahi gwara ka shiga cikin wani domin ya yi ma daidai. Gwara ka wuni a wancan yinin ma a rana ta yi gyara ka wallahi. Saboda wata jahannama ai kun shiga wa Allah ya kiyaye. Saboda haka nan wata ba a siyama kenan. Ya bibiyi azumi, banda wannan azumin na farilla yana nuna yana daidai, yana nuna daidai gwargwadon abin da Allah ya hore shi ya ba shi izini ko to sannan kuma ya ce a wa salla bil laili wan nasu niyam, kuma yayi sallah da daddare mutane suna shara da wancan da liman dabba. Saboda haka shi kuma kawai ya kasance shi a sallah. To irin waɗannan su ne Allah ta na dama wannan gidan da na ciki yana ganin na ido, na ido yana ganin na ciki. Wani ka ta fara gida. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka nan sai aka ce fa waqahumullahu sharra zalika yau, sai Allah ya kare su daga sharrin wannan wunin, saboda wannan ciyar da abincin, saboda kuma tsoron wunin da suke suka tsaya suke yin bautar Allah ko to fa waqahumullahu sharra zalika yau, sai Allah ya kare su daga sharrin wannan wuni din. Dama sun ce inna da kawo min rabbina yawma abu da wato a wato inna wa yakahuna ko yawman kana sharruhu mustadira. Kaga sai aka ce to fa waqahumullahu sharra zalika yau, to sai Allah ya kare su daga Sharrin da suke tsoro ɗin nan na wannan wuni. Walaqahum nadratan wa surura, sannan kuma ya ba su ainihin kyallin huska wa surura da farin ciki. In aka dube su a siffar su ko a nan duniya, idan ka gama jin daɗi kana gane shi ko? To nadratan za ka gan su daga ka gan su ka san suna jin daɗi a lahira. Sannan wa surura da farin ciki, duk da ya hankalin ta kwance, Allah kilan salaman salama. Eh, ba za su ji muguwar magana ba ko? Babu magana mummuna a ciki. Eh, Allah madaukakin sarki ya gane da mu. Wanda yawan an karanta shi. Wanda zahum bima sabaru, sannan kuma Allah ya sakamta musu da abin da suka yi haƙuri, jannatan shine gidan aljanna din. Wa menene? Wa harira. Hariyar shine wani ado ne daga cikin gidan aljanna. Wasu abubuwan kun san kawai ɗan adam ana ɗan miki ne misali ne, sai dai in ya je in Allah ya sa shi kai gani. Eh, abin kawai misali ne ake yi. Eh, abin da wata ke duk abin da ka ga an ambata maka kawai an san maka ne da hankali ka sai ka je. Kuma wutar ma haka ne, wutar ma haka ne, Allah kiyaye. Shi ma duk abin da ka ji an faɗi, wallahi wannan ƙarami ne. Kawai ana gaya maka daidai da ƙwallo ka ne, dan in ka ji abin da za a gani ya fi ƙarfin haka. Allah kiyaye.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها.